الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan yammaci na Alhamis, 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 6 ga watan Mayu, miladiya 2021. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi cikin wannan sura, sura wacce take cikin surori waɗanda suke bayyana ƙadari na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surar da muka wuto, Suratul Turi, mun ji gwagwarmaya da take nunawa na mushrikan Larabawa wanda suke ƙiyayya ga janibin Sayyidul Wujudi. To haka daman sunnar Allah take a dukkanin lamari. Yayin da Allah zai ɗaga bawa, to sunnar Allah ta gudana, sai Allah ya jarrabi bawa ɗin. Haka yake wa manyan bayinsa. Kaman kalmomin nan ne na Malam Bahaushe da yake cewa babban kaya babban gammo, wato gwargwadon yanda kaya yake haka gammo za a tanade shi. To gwargwadon ɗaukakar bawa, gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gudanar da jarrabawa ga wannan bawa. Annabi alaihi salatu wassalam, yayyar da ya gamu da ita a cikin Larabawa, Ƙurashawa, musamman bayan wafatin Abi Talib, wanda a zahiri yakan yi kariya ga janibin manzo Allah. Bayan wafatin Sayyida Khadija, a zahiri tana kawo kariya ga janibin Annabi alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga zai faɗaɗa da'awarsa, zai tafi wani gari da ake kira Ta'ifa. Annabi alaihi salatu wassalam suka tafi wannan Ta'ifa da shi da bararren bawan nan nasa Zaid dan Harisa. Mutanen Ta'ifa suka ƙi karɓar bakuncin manzon Allah, bari ma haɗa shi suka yi da wawaye, wawayen samari suna jifan Annabi alaihi salatu wassalam. Ga ƙiyayya cikin Makka, ga ƙiyayya cikin Ta'ifa. To daman gwargwadon imtihani gwargwadon ɗagawar daraja. A nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aljanu suka fara musulunta a hannun manzon Allah. Ma'ana idan mutum ya ƙi, to sai a daɗa faɗaɗa aiki, sai a shigar da aljanu ciki. Daga nan kuma ma a wannan shekara ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya Isra'i da Mi'raji da manzon Allah. Akwai Suratul Isra'i wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan sunanta Suratul Isra. Allah ya yi tafiyar dare da manzon Allah. To ita ko wannan sura tana bayani ne akan mi'raji, kuma ta tattaro abubuwa da yawa saboda munasabar inda aka fito. Idan su sun ƙi, to Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ɗaga manzan Allah bayan maganar Isra'i, sai a yi mi'raji. In an ce Isra'i, tafiyar dare. Idan aka ce mi'raji, maganar ɗagawa daga wannan sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, a wuce Sidratul Muntaha, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gana da Allah. Wadda wannan maganar ganawa da Allah ita ce ƙololuwar daraja, ƙololuwar matsayi wadda wannan sura ta kawo. Domin shi kansa Isra'il, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, wasu sun raunana.
Domin Abu Jahil ma, kamar yadda ya saba tambayar manzo Allah, me aka yi, me aka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa ai shi jiya an yi tafiyar dare da shi daga nan ainihin Makka har zuwa Baitul Maqdis. Yake cewa to ai su sun san hanyar Baitul Maqdis, amma wannan nisan ba zai yiwu a ce cikin dare an je an dawo ba. Har ma yake wato kamar an gizo mai kantu, yake so wai ya tabbatar da Annabi zai iya faɗar wannan tafiyar da aka yi, saboda yana ganin ƙarshen lamarin manzo Allah ya zo, ba ma wanda zai yadda. Manzo Allah ya ce ni ko an yi tafiyar da ni cikin wannan dare, wato tafiya ce ta wata 2, tafiya wata ɗaya, dawowa wata ɗaya, amma Annabi ya je ya dawo saboda tsayar da duniyar aka yi cak, aka tsayar da falakin cak, wanda bai face mutum ya tashi daga inda yake zaune kafin ya miƙe ya dawo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya dawo sallallahu alaihi wasallama. Wannan ce ta sa Abu Jahal yake so ya lugugita abin ya nuna, wai saboda Annabi zai iya faɗar haka. Annabi ya ce me zai hana an faɗa haka kuwa? Aka yi ruga aka ja ga Sayyidina Abubakar cewa kaji kaji abokinka wai taye ma ya yi tafiyar dare har ya je Baitul Maqdis, kuma har ya je ma sama. Yace in ya faɗi gaba da haka ni na yadda, ji Sayyidina Abubakar. Da wannan ne ake kiran Sayyidina Abubakar As-Siddiq, mai yawan gaskatawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, su Abu Jahl suka kewaye cewa su ai bisan sama ba, amma hanyar Baitul Maqdis da masallacin Baitul Maqdis sun san hanyar. Yanzu a siffanta musu masallacin Baitul Maqdis. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauko masallacin cancankat ya kawo manzan Allah, ya dinga siffanta musu shi ƙofa ƙofa, taga taga, har inda tsaga take sai ya faɗa. Suka ce daman su ai ba su san sama ba. To daman mu a nan in mun zo sai mu ce daman yaya za a yi su san sama? Ai sama ta yi wa yaro nisa, saboda haka sama ta yi musu nisa, ta fi ƙarfinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da sallah. To abinda wannan sura take nunawa, tana nuna matsayi ne na sayyidul wujud, domin hadisan da za a tattauna idan an taƙaita wa mai saurare ko mai kallon mu lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Isra'i da Miraji, magana ake da aka tafiya, wasu sun tafi daga cikin sahabbai, an samu saɓani akan lamarin shin manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Nan ne fa magana. Hadisi na Imam Bukhari da Imam Muslim da wasu littattafan hadisai sun yi magana a cewa shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril ya gani? Idan mala'ika Jibril ya gani, Jibrilun da yake ta kai kawo gurin manzon Allah, kuma ai wannan gayya ta musamman, ai inviting din manzon Allah, ai wannan tafiya da shi, sai an gama tafiyar gaba ɗaya kuma sai a ce ga Jibrilu, wanne Jibrilun? To sai da Aisha a mazhabinta da ita da musamman Abdullahi dan Mas'udu sun tafi akan cewa ita ce manzon Allah bai ga Allah ba. Amma kamar yadda magana muka yi a jiya, Abdullahi dan Abbas da almajiransa suna da yawa wanda suka tafi akan cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Shi Abdullahi dan Abbas da shi da magoya bayansa, kamar yadda sa Abdullahi dan Umaru, kamar Sayyidina Hassan. Shi Sayyidina Hassan wato rantsuwa ma yake akan lamarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Haka ainihin Imamu Zuhuri ya tafi akan haka, ta Imamu Ahmad ya tafi akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa Allah. Shi yasa wato hadisan ga sunan a cikin wannan tafsiri an yi taƙiƙin su, amma mu daman mazhabin mu, saboda mu fita daga wanda yake ma sauraron mu ko da ba mazhabin mu na Abdullahi dan Abbas ne, saboda shi Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ya ga Allah. Kuma ita ma sai da Aisha ba ruwaya ta samu cewar manzon Allah ya ce shi bai ga Allah ba. Magana ce musamman a cikin hadisan Imam Muslim yake cewa manzon Allah haske ne, ta yaya za a ga haske? To daman Allah shine haske, to amma ya ara manzon Allah ba wannan hasken, domin Allah ya ambaci kansa da haske, yace Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, azujajatu ka'anna kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la shirkiyatin wala garbiya. To wannan haske na Allah, Allahu mubtada ne, nur shine labarin, Allah shine hasken samai da kasai. To a haƙƙin manzala shi kuma yake cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah, Rasulullahi kenan. Kai ba ma hasken manzan Allah ba, hatta ƴaƴan manzan Allah sunan su anwaru.
Hasake ne, domin an baiwa Sayyidina Usmanu Sayyida Ruqayya ta rasu a hannunsa, aka sake bashi Ummu Kulsum ta rasu a hannunsa. Manzo Allah ya ce da da wata da na baka. Wannan ce ta sa ake wa Sayyidina Usmanu lakabi da Zunnuraini, ma'abocin hasake guda biyu. Ashe kenan izan ƴaƴan manzon Allah ma haske ne, baban su haske ne, Allah ne ya ara masa wannan hasken. Shi za shi Islam ya hutar da kai, yace fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala aslabil ladzina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah, kuma wannan haske ya sauka a tsatsanni waɗanda suka bi Allah. Wannan kenan. A wannan suratul Najm, Shaykhul Islam ya sake hutar da kai akan maganar wannan ruwayoyi na hadisi da zamu samu idan lokaci ya samu, amma dai mun takaita amsa cikin wannan karatu cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, haka Abdullahi dan Abbas ya tafi. Shaykhul Islam ya hutar da kai, ya hutar da ni, yace ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a lokacin da ya je Mi'raji, ya ga Allah da sai gana da Allah, kuma shi manzan Allah da idansa na ka ya ga Allah, kuma da jikinsa na Muhammadu Rasulullahi ya ga Allah. Wa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Magana biyu ce a wannan magana ta Shaykhul Islam da yace wa kullun tanwini iwadin ne a ka'idar al-i'rabi. Wa kullun siwa haza, ai wa kullu rasulin siwa haza, duk wani manzo ko ulul azami in ba wannan Annabi Muhammadu ba, wara'a wara'i, yana bayan baya. Ko kuwa wa kullu qawlin siwa hadha alqawli wara'a wara'i, duk wani kauli idan ba tabbatar wa da ruya ga manzala da yawa Allah ba, a je shi a gefe. Ita ma sai da Aisha abinda ta faɗa, la tudrikul absar, ce tawili. Huwa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyin aw min wara'i hijab, ta tawili. Amma ba ko ba ta yi hadisi ya ce annabi ya ce san bai ga Allah ba. To wannan suratul Najmi wato ita take fassara mana wannan. Shaykhul Islam ya hutar da mu da yake daman shi kamfani ne na lamarin manzo Allah, kamfani ne na jawo kai kwankwada ma girman manzo Allah, domin ya ce wa ma dalla qahal hashimi wa ma gawa fa suratu wan najmi tilwan wa tafahami. Yace suratu, ita suratul Najmi, bari mu gaya maka wani abu. Wa ma dalla qahal hashimi, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bace ba, wa magawa bai zamiya ba. Wa suratu wan najmi tulwan, ka je ka karanci suratul Najmi, ka karanta ta da kyau, wa tafahami, dan Allah ka fahimta. Dan Allah nace ma ka je kai karatu na fahimta, zaka gane lamarin girman sayyidina Rasulullahi. Wannan shine inda malam ya jawo ya karanta mana. Muna ma maraba dai da masu kallon mu yanzu kai tsaye, na yi tafiyar ruwa da maraba da su. Saboda haka masu kallon mu a shafin Shura TV ta Tsarika Tijjaniya, mana yi muku maraba, da masu kallon mu a shafin Yan Aminu Mai Diwani, da wanda za su samu ta murya. Saboda haka a wannan sura tana gaya mana girman sayyidina Rasulullahi ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara mana sanin girman annabi. Kuma kafirai sun yi ta banza, aikinsu ya lalace. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Suna nan ƙasa, annabi yayi sama, ya je sun gana da Allah. Har cire takalmi zai, aka ce ya sa takalminsa, wannan takalmin da bambaɗin ma'aiki yake ta magana a kansa. Saboda haka muna matuƙar godiya a cikin gudunmawar da Shehu Salami ya shayar da mu ganin girman sayyidina Rasulullahi. Shi hatta Sayyidina Hassan, idan ya karanta wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, sai in aka tabbata sai ce yanzu ko ayi mamaki a ce Annabi Musa ya zama Khalilullahi, a ce Annabi Ibrahim ya zama Khalilullahi, Annabi Musa ya zama Kalimullahi. Shi ko manzan Allah ai shi wato an arzuta shi ne da ru'yatullahi. Wato idan an baiwa Annabi Ibrahim khulla, an baiwa Annabi Musa kalam, to shi manzan Allah ru'ya aka bashi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A wannan sura makiya ce, tana da ayoyi guda 62 kamar yadda yake a nan. Shaykhul Islami bayan ya kawo bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ya ce wannan sura ita ce farkon surar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta ta kuma ya bayyana karatunta a filin harami, a masallacin harami, a gaban mushrikai manzan Allah ya karanta ta, suna gani gaba ɗayansu.
Kuma ita ce sura da ta zo da sujjada wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana karatunta. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙarshen karatunta inda ya ce fasjudu lillahi wa abudu, ku yi sujjada ga Allah kuma ku bauta masa. To wannan abin ya ɗau hankalin waɗannan mushrikai gaba ɗayan musulmai suka yi sujjada suka gaida Allah. Kafirai ma gaba ɗaya ba su san da suka yi sujjada ba gaba ɗaya, saboda daɗin karatun da abin da ta nuna. Kawai da aka je ƙarshe da manzo Allah ya ce fasjudu lillahi wa abudu, sai suka yi sujjada ga Allah, suka sunkuya suka yi kai goshin su ƙasa. Sai wani mutum ƙwaya ɗaya kafiri ne, wani tindirkin kafiri, sunansa Umayyatu ɗan Khalaf, shine wanda yake shi ba zai sujada ba, shi ya ma za a yanzu duwawun zai kalli sama, shi gaskiya shi ba zai irin wannan abun kunya ba, sai da ya bi ƙasa haka ya dan sa a goshinsa kawai ya ce shi iyaka nan zai yi. To sai ku gashi a yaƙin Badar yana daga cikin wanda aka kashe shi, domin shi ya ce ba zai sujada ba. Shine Umayyatu bin Khalaf akaza hafanat min al-ardi wa ba alaiha jabatu, ya dora goshinsa akai kawai, wa qala la ya'lu duburi abadan. Ni ya ce wai ƙofar duburarsa ba za ta kalla sama ba, wai ba ma za a sujada ba shi. To wannan aka yi zo a cikin wani hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisin a cikin sahihin littafin nan nasa, yake cewa awwalu suratin unzilat fiha sujada, farkon surar da aka saukar da sujada a ciki ita ce suratul Najmi, saboda makkiya ce. Qala, sai ce fa sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sujada, wa sajada man khalfahu, duk waɗanda suke bayansa sai suke sujada, illa rajulan, sai wani mutum ɗaya, ra'aituhu ahada wa na gan shi akhadha haffan, ya na gan shi ya ɗebi wani tafi min turabin na turbaya, fa sujada alaihi, kawai sa a goshinsa. Fara'aituhu ba'da zalika qutila kafiran, sai na gan shi bayan nan an kashe shi yana matsayin kafiri, shine Umayyatu dan Khalaf. Wannan yana cikin hadisin nan na Imam Bukhari a cikin kitabut tafsiri, babin nan na fasjudu lillahi wa abudu, hadisi ne na 4866. Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari a cikin sharhinsa da wannan hadisi, a cikin wato maganar tafsirin nan na Ibn Hibbana. Shi Ibn Hibbana ya ce wanda bai yi wannan sujada ba, ba Umayyatu dan Khalaf ba ne, Abu Jahal ne. To duk dai jahade kawai, da Abu Jahal da Umayyatu dan Khalaf dukkanin su kafirai ne, kuma dukkan su a yaƙin Badar aka kashe su. Shaykhul Islam ya ce sababu nuzuliha, dalilin saukar wannan aya ko wannan sura, annahum ittahamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su kafirai sun tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wai yana kago Alqur'ani ne daga karan kansa, yana cewa Allah ne ya ce ayi, amma su suna ganin annabi ne yake kira. To wannan magana dai tuni mun yi raddinta. In ma suka ce manzon Allah ne ya kawo Qur'ani, taslimul jadali ya nuna cewa in ko manzon Allah ne ya yi Alqur'ani, to annabi ya cancanta ka sallama masa kuwa. Wanda zai kirkira abin da yau shekara 1400 da wani abu, kuma har yanzu gwalagwalan ilimai ake ɗiba a ciki, kuma iliman ba su kare ba, kuma ba su kare ba. To wanda ya haka ko sai ka sallama masa in ma taslimul jadali ne. To amma duk da haka Allah tabaraka wa ta'ala bai shiru ba, fa qasamar jalilu, Allah maɗaukaki sai ya rantse wan najmi, sai ya rantse da tauraruwa wanda ake kiranta Surayya. Amma hakikatar lamar, kamar da karatu ya gabata, shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine annajmu saqib din wanda sura ta zo da sunansa. Allah tabaraka wa ta'ala ya rantse da wan najmi, wannan tauraro, idan hawa, idan tauraron ya buya. Jawabul qasami, jawabin rantsuwar, hikimar da Allah ya sa ya rantsuwa, ga jawabinta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Ma dalla sahibukum, wannan abokin da aka turo muku, wato na zamanin ku, annabi ya fi ƙarfin halitta, amma saboda a jawo hankalinsu a ce wannan wanda kuka san gidansu, har kuka san danginsu, kuka san kakansa, kuka san babansa, kuka san mahaifiyarsa, wannan dan garin ku ne. To bai bace ba shi sayyidul wujudi Muhammadun alaihi salatu wassalam bai kauce ba an tariqil hidaya, daga tafarkin wato shiriya, wa magawa, kuma bai jibinci bata ba kwata-kwata, rashin sani kenan, wato bai danganta da ainihin wato jahilci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne yake cewa da shi: wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ita wannan sura, kamar da muka faɗa a farko, wato saɓani ne na abu biyu da sahabbai su kansu sun yi.
Magana cewa allamahu shadidul quwa da za mu samu a nan gaba, sun ce Jibrilu ake nufi. To ana samun wannan kowane ɗan adam. Shi Alƙur'ani baligin littafi ne ala ayi hali, yana magana da ɗan aji ɗaya kamar yadda muke faɗa, kuma yana magana da ɗan aji 1000. Nassi ne, ɗan aji ɗaya ya ji abin da ya fahimta, ɗan aji 1000 ya ji abin da ya fahimta. A wajen allamahu shadidul quwa, wasu sun tafi tafsirin cewa mala'ika Jibrilu ne. A wajen abin da annabi ya gani ɗin nan, wasu sun tafi akan cewa mala'ika Jibrilu ne. To allamahu shadidul quwa, wasu sun tafi akan cewa Allah ake nufi, ganin nan ma Allah ake nufi. Kowanne ɗan adam gwargwadon fahimtarsa zai iya ɗauka mala'ika ya gaga Jibrilu. Kuma ai akwai ayoyi da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ma san Alƙur'ani, yana ci gaba da karatu gaban Jibrilu. Saboda a nuna ta'addubi da talqini aka ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. La tuharrik bihi lisanaka, wato kar ka motsa harshenka ka ci gaban karantawa fiye da Jibrilu, saboda ya zo ya ce kaf, sai maza Allah ya ce ha ya ain sad. Ya Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, kar ka gaggawan faɗa din tun kafin a gama wahayin. Ai mun san mun sanar da kai, ai Allah ya sanar da manzon Allah shi da shi, kuma da nasu Qur'ani ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ana jefa ma alqur'anin kana karɓarsa daga ladun hakimin alim, wanda yake gwani ne masani, Allah kenan. Wani guri ka ji Allah ce wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Ya sanar da kai abin da baka sani ba, ma aka kawo abu mubahami, abin da baka sani ba, falalar Allah mai girma ce gare ka ya Rasulullah. Saboda haka idan ka ji saɓani an ce Jibrilu, eh, Jibrilu a zahiri, amma Allah Allah hakikaci. Wannan ita ce magana. In ma ya ga Jibrilu to ya ga Allah. Haka dai wannan ruwayoyi za mu samu a ciki insha Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kore rashin sani ga manzon Allah. Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma hada an tariqil hidayah. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kauce ba daga ainihin tariqil hidaya, ta farkin wato shari'a ɗin nan, annabi bai kauce ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wa ma jahila, kuma bai yi rashin sani ba, hatta ya tafi da itiqada fasidan, ballantana a ce ya kudura wani abu, kuduri wanda yake wato lalataccen kuduri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzo Allah:
وما ينطق عن الهوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daga hawa. Hawa ana nufin son zuciya. Allah Tabaraka wa ta'ala a haƙƙin Annabi Dawud, shi ana Annabi Dawudi saboda annabi gaba yake da kowace halittar Allah. Abinda Allah ya faɗa haƙƙin Annabi Dawudu, ya ce ya Dawud, ya kai Annabi Dawud, inna ja'alna khalifatan, haƙiƙa mun sanya ka kai halifa ne. Annabi Dawudu halifar Allah ne fil ardi, a ƙasa, fahkum bainan nas. Allah ya ce da Annabi Dawudu, ka yi hukunci a tsakanin mutane bil haƙƙi, da gaskiya, wala tattabi ila hawa, kar kai bi son zuciya. Annabi Dawud alaihi salam an hana shi bin son zuciya. Sai Allah ya ce fa yudillaka an sabilillah. Idan ka bi son zuciya, son zuciya zai ɓadda kai daga tafarkin Allah. To a nan kaga Annabi Dawud hana shi akai. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma a ce kai ya bi son zuciya ba. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, wa ma yantiqu anil hawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi firici ma baya yi, ba wacce aka kai ba, a'a, duk abin da annabi ya furta ko menene nassin Allah ne.
La ilaha illallah.
Shi ko firici ba kalamu ba ne. Mun sha fassara magana firici. Na buga misali da a ce a ƙaddara Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi sauti na irin korar dabbobi, kamar yadda Bahaushe zai kori dabba ai yake cewa. To in annabi ya haka, Allah ne yayi. Shine na nuku.
Yau wani duku kaga ai ba zance ba ne wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nutuku ne in annabi ya haka Allah ne ba ta aka yi annabi kada ya bi son zuciya. Kamar yadda muka yi wani karatu a karatuka da sai gabata cewa mas'alar da ɗan Najeriya ɗan arewa ke nema a yanzu a biyu a ƙara min jin wa mana mai khawfin. To abin nan da Allah ya gaya manzan Allah ana tunda a cikin suratul Najm muke. Shaykhul Islam ya ce wa ma dalla an Hashimi wa ma gawa fa suratul Najm tilwan wa tafahami. Ka karanta suratul Najm kuma kai fahimta a ciki, ka baje kolin ka, kai tadabburi, ka baza fahimtar ka a cikin suratul Najm. Yanzu wannan abin da aka ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, gawa ɗin nan da aka ce an kore wa manzan Allah rashin sani, shine abin da Shaykhul Islam ce wa ma jahila, annabi bai yi rashin sani ba, hatta ya tafi da itikadan fasidan, har a ce annabi ya kudure wani abu, kudiri wanda yake ba karɓaɓɓe ba. Annabi masani ne da sanin Allah. To yanzu wannan gurin abubuwa rak guda biyu su suke wahalar da duniya, kuma tun daga farkon duniya har ƙarshen ta abu biyu ne. Kamar yadda a cikin waccan sura muka kawo magana cewar abin da ake nema guda biyu ne, a tsamu min jun amara mai khawf. To abin da yake wahalar da duniya tun daga farko har zuwa ƙarshe abu biyu ne kawai, daga jahilci sai rashin sani. Ina jin na sha ba da wannan formula a gurin. Babu na uku, kuma ba na uku, kuma ba na uku, ba na uku, ba na uku, ba na uku. Abu biyu ne yake wahalar da duniya: jahilci, son zuciya. Ba a sani ba kwata-kwata. In dai ba a sani ba, to ana cikin dabaibayi da hallaka. Sai haɗari na gaba, an sani amma an ƙi aiki da abin da aka sani, son zuciya ya shiga. To wannan a addini da rayuwa su suke wahalar da ɗan adam. Duk ƙasar da ka gani, ala sabil misali yanzu ka ce cin hanci da rashawa ya yi yawa, to ba a san laifi ba ne cin hanci? Ai an sani. Me yasa aka yi? Kaga son zuciya ne. To wannan son zuciya kuwa shi har a cikin addininmu shi ya lalata al'amura a yanzu. Wane ya san gaskiya, amma yana gani idan ya yadda da ita, watakila ɗan abin da yake samu na rayuwa, watakila zai ga kamar wannan abin zai daina samu, sai ya shigar da son zuciya, ya iktisasi da haƙoƙin mutane, ko ya ɗora wani mutum akan wata tafiya wadda ya san wannan mutum ba shi ne mafi cancanta ba. Kaga hawa ta zo. To wannan hawa ɗin Allah ya kore wa manzon Allah ita kwata-kwata, ya kore ta saboda a nuna ma girman sayyidina Rasulullahi. Hawa kala biyu ce: akwai hawa wannan wanda Allah ya kore wa manzon Allah, akwai kuma hawa ta soyayyar annabi. Ita kuma wannan abin nema ce, ita hadisi ne tabbatar da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai imani ba har sai soyayyar zuciyarsa ta yi biyayya da abin da na zo da shi. To amma wannan tabbata ita ce Allah ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da son zuciya, kuma Allah ya raba mu da jahilci, domin son zuciya shi yake haifar da waɗannan matsaloli. Duk matsalar da kaga an shiga akwai son zuciya a ciki ko jahilci. Shi yasa idan ana so a bautar da ƙasa ko a bautar da al'umma, sai a ƙaƙaba musu jahilci na babu gaira babu dalili, a tsadantar da karatunsu, a kidahumantar da su, saboda in suka gane ba za su sarrafu ba. Daga nan kuma shi wanda ya sani din, ga abu ya sani barna ce, amma saboda shaidan ya ja hankalinsa sai ya bi son zuciya. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kore wa sayyidina Rasulullahi wannan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda makaranta asira, annabi baya magana akan son zuciya, ko a cikin farin ciki ko a cikin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya faɗa daidai ne sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kaka ji ai dan manzon Allah ya ɓaci a lokaci kaza, ya faɗa cikin fushi ne. A in ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Yawwa, ko me ya faɗa, shi as-sadiqul masduq ne sallallahu alaihi wasallam. Shine wa ma yantiqu anil hawa, baya furici a cikin san zuciya. Ma yantiqu bima ya'tikum bihi, An hawa nafsihi, duk abin da zai kawo, abin da ya faɗa daga Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa, maganganun da zai yi shi manzan Allah, ba wani abu zai faɗa ba illa sai wahayi yuha da aka yi masa, duk abin da ya faɗa. Wato kenan har hadisan sayyidina Rasulullahi, duk hadisin da ya inganta na manzan Allah ne, to ka ce haka Allah ya faɗa. Kawai dai bai zo cikin ayan Alkur'ani ba ne, amma maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na Allah ne, in ji wannan nassa. Eh, Allah ya ce:
علمه شديد القوى.
To ka'idar da muka baya kenan, cewa mala'ika Jibril ne ya sanar da shi, wanda suka tafi mala'ika Jibril ne, amma hakikatul amr Allah. A kware da gaskiya daga wata mala, ai shine shadidul quwa. Ai usura da muka baro ba ya ce inna Allah huwa razzaqu zul quwwatul matin ba? Shine zul quwwatul matin, Allah kenan asalan. Idan an kawo Jibrilu sila ce, shi komai na Ubangiji akwai bisaɗil hikimati, kuma akwai bisaɗil mashi'a. Ga abin da yake hakikanin lamari, to amma sai a sa hijabi, sai a sa bisaɗil hikima, wanda zai zama an sakaya wata hikima. Shi sa lamarin manzon Allah, wato tadabburi da tadqiqin tunani ake so a samu, sai ana da sanin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce:
ذو مرة فاستوى.
Shi wato shadidul quwa ɗin nan dumin ratin, ma'abocin ƙarfi ne ko ma'abocin kyakkyawan gani, in Jibrilu suka aka fassara, domin shi mala'ika Jibrilu yana zuwar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kyakkyawan suffa, kyakkyawan wani balarabe. Wani balarabe ne wanda wato ake kiransa Dihiyatul Kalbi, kyakkyawan mutum ne. Duk lokacin da mala'ika Jibrilu zai zo gurin manzon Allah, to yana masa shiga da irin wannan shiga din. To shine abin da yake zumirra, wato fastawa, ya daidaita. Shi mala'ika Jibrilu din istaqarra, ya daidaita. Allah ya ce:
وهو بالأفق الأعلى.
Tafiyar da suka yi da sai da mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya tsaya a sasanni maɗaukaka gefen rana, shine ufuqi shamsi, inda matsalaiha, wajen mafitarta, ala suratihi. Shi mala'ika Jibrilu ya taɓa bayyana wa manzan Allah da siffarsa, domin Jibrilu yana zuwa ne da siffar mutum, kyakkyawan mutum, amma Jibrilu mala'ika ne. Wata rana manzan Allah ya nemi ya ga mala'ika Jibrilu a siffar mala'ika Jibrilu, kuma ya roƙi Allah, kuma manzan Allah ya ga mala'ika Jibrilu a siffar mala'ika Jibrilu. Ba wannan ba ta hana kuma wancan ganin Allah ba kuma, ma'ana an ga Jibrilu a Jibrilu, kuma an ga Allah a Allah. Eh, hadisai ne malam na Imam Bukhari da Muslim. Shi Abdullahi dan Abba zai ce annabi ya ga Allah, annabi ya ga Allah, annabi ya ga Allah. Idan ka ce sai da Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba, duk wanda ya ce ma annabi ya ga Allah, sai da Aisha ta ce ya faɗi wani abu wanda yake sabanin gaskiya. Sai malamai su raba su balance din magana, su ce to ai ta dama sai da Aisha manzo Allah ya bata lamana cewa ku karɓi rabin ilimin addinin ku a gurin wannan jai yarinya, rabi manzo Allah ya ce. To tunda manzon Allah rabi ya ce, in aka lalaba aka lalaba ba a samu rabin ba, sai ya wani wajen. To magana ganin Allah yana gurin rabin wanda baya gurin ta. Yawa, kamar yadda muka buɗe a nan. Saboda haka idan manzo Allah ya ga Jibrilu, to manzo Allah ya ga Allah. Saboda Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce da Annabi Musa ba za ka gani ba, sai dai ka kalli dutse, zan yi tajalli a kansa. Idan dutsen ya tabbata a dutse, to za ka gani. Yayin da Allah ya tajalli a kan dutsen, sai dutsen ya bindiga, Annabi Musa sai ya faɗi sumamme. Shi dutsen ma malamai sun ce yana nan shi wannan dutsen, ko dawowa ya san dare, ko dutsen na ishara ake nufi a Alkur'ani, tunda akwai isharori. Shi salam ya fassara mana tasiru jibali aibatan min jalalihi izala dakkan faltasil mughraman sabba. Ya gaya ma dutsen, dutsen zuciya yake nufi. In ta dandake shi kenan sai ta zama babu kai sai mai kai, shine abin da ake ma nufi. Saboda haka ya ga mala'ika Jibrilu nan, maganin mala'ika Jibrilu ne ala suratihi wadda aka halicce shi akai. Kana Jibrilu fi galibin auqati, shi mala'ika Jibrilu a dukkanin mafi yawan lokaci ya atihi, yana zo manzo Allah ala surati insanin, a bisa suran mutum. Mala'ika Jibrilu yana zuwa wa manzon Allah da suran mutum. Kuma ai hadisi ya tabbata, bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin idza tala alaina rajulun.
Kaga da siffan mutum kenan. Su sai na Umar da sun gaishe to yana zuwa su a siffar Dihyatul Kalbi a mafi yawancin lokaci. Wara'ahu Rasul sallallahu alaihi wasallama ala khilqatihi, wato manzala ya ga malaka Jibril a siffar Jibril din, inda a gurin malaka Jibril akwai wato fuka-fukai wato guda 600, fuffuke 300 a gefe, fuffuke 300 a gefe. Haka ya ga mala'ika Jibrilu. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawace shi daga Abdullahi dan Mas'ud kenan, yake cewa ma kadabal fu'adu ma ra'a ɗin nan, ai ma ra'a qala ra'a Jibril, manzo Allah ya ga mala'ika Jibril ne alayhi salam, yana da fuka-fukai guda 600. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin Kitabul Iman. Dama idan an zo maganar ru'ya, ru'ya, ru'ya din, sai maganar imani. Imani ne kawai zai wuce gaba al'amarin manzon Allah da Allah ta killu ilami inda wasu ilahina wa fi sawa mukusirun wa akuram zikir. A cikin Kitabul Imani babu babi ne fi tafsiri Sidratul Muntaha, dangane da bayani akan Sidratul Muntaha, hadisin cikin Sahih Muslim, hadisin 254. Kaji yanda wannan al'amari yake. To daga nan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga mala'ika Jibrilu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama fa kharra al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama maghshiyan, sai manzo Allah ya suma. Wa kana qad salahu an yuriyahu, manzo Allah ne ya roki malaika Jibril ya nuna masa siffarsa da kansa ala surati allati khuliqa alaiha, fa wa'adahu bi Hira. Sai malaika Jibril ya ce da manzo Allah, to mu haɗa kogon Hira, mu haɗa a gurin kogon Hira. Wannan hadisi Imam Ahmad shi ma ya fitar da shi a cikin musnadinsa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda gare shi, ke cewa sa'alan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Jibrila, manzo Allah ya roki malaika Jibril, ya tambaye shi ya gan shi a bisa siffarsa, sai ya ce to ka roki Ubangiji ya lamince min din. To shikenan, da manzo Allah ya roki Ubangiji ya lamince masa ganin Jibrilu, sai Jibrilu ya bayyana masa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sumamme, malaika Jibrilu zai tashe shi ya shafe masa abin da yake ainihin bakinsa. Haka wannan hadisi yake a cikin Musnad na Imam Ahmad, wato hadisin nan na Bani Hashim, hadisin 2812. Wannan ganin malaika Jibril kenan. Muna faɗa muna sake maimaitawa, ganin malaika Jibril bai kore ganin Allah ba. Ya kware da gaskiya kan kuma Allah bai kore ganin Allah ba, saboda hadisi ya tabbatar na Abdullahi dan Abbas. Fa nazala Jibrilu ala suratul adami, sai malaika Jibril ya saukar manzo Allah siffar mutane. Sun madana, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ثم دنا فتدلى.
Sun madana fata dalla. To shikenan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusace shi. Wai kusata? Sai suka sake cewa Jibrilu, saboda tafsirin Sawi ne. To amma shi Islam zai yi magana ba duk tattara abin da aka yi yake zai magana a can gaba. Yana duba tafsirin Sawi ne na Jalale ne, a tafi a yanda aka rubuta rubuta, amma akwai inda aikin zai aiki, akwai inda za a gamu. Saboda haka yi makaranta muke tun kuma karatu zai shiga cikin wannan darasin. Saboda haka shikenan, sai manzo Allah ya kusace shi, dana ya kusace shi, fata dalla, kuma ya dab dab, ya haɗe, ya haɗe, ya yi kusa kuma ya haɗe. Shine wato dana fata dalla min zalika hatta a faƙa, har sai da ya farfaɗo. Wasa kana ruhu kuma wato dana fata dalla ko zada fil qurbi kenan, ya samu ƙarin kusaci. Allah sai ya ce
فكان قاب قوسين أو أدنى.
To an zo gurin fakana, sai manzo Allah ya kasance tsakaninsa da wanda suka haɗin kaba kausai ne, kamar haɗin tsakanin tsarkiyar baka ce da baka, shine mafi kusaci, ko kaman bakin ido da cikin farin ido, kaman bakin da yake cikin ido da farin da yake cikin ido, kaga an haɗu. Au adana kaba kausai ne, wato haɗuwar tsarkiyar baka da wato sandan baka. Au adana, ko ya ma fi haka, ya ma fi haka. Min zalika hatta afaka wasa kana ruhu, har sai ya farfado kuma tsoronsa ya tafi. Wato shi karatun anan kullum ana gaya ma Muhammadu khairul khalqi la tasani min malak. Jibrilin da ya zama kadimin sayyidina Rasulullah, neman umarnin manzo Allah ke shi. Jibril ya ci arzikin Annabi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, Allah ya ce mun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Ba mu aiko ka ba sai kai rahama ce ga halittu. Shin ka samu wannan rahama kuwa? Mala'ika Jibril ya ce ya samu wannan rahama, domin duk zuwan da yake gurin annabawa da manzanni bai san cikakken matsayinsa da garantin da Allah ya bashi ba sai da manzan Allah ya zo. Sai Allah ya bashi, ya buga masa tamfi, ya bashi certificate cewa muta'in samma amin, mai biyayya ne shi wannan mala'ika Jibrilu, kuma amintacce ne a gurin mu, amintacce ne. To kaga manzan Allah ya, mala'ika Jibrilu ya samu aminci daga Allah albarkacin manzan Allah. Idan aka ce manzan Allah ya fi kowace halitta, kar ka ce har mala'ika. Shine Muhammadu khairul khalqi la tasni min malak. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine biyayyar halittar Allah, kakkace mani banda mala'ika. To wannan kenan. Shawul Salami ce in kulna, yanzu a nan da aka ce gani ɗin nan, gani ɗin nan da ake ta tafiya cewa ai Jibril ya gani, ai Jibril ya gani, ai Jibril ya gani. Eh, ya ga Jibrilu, amma akwai gaba da ganin Jibrilu. Yawa, imanin mutane ya dawo, su nutsu, su san me aka faɗa. Sahabban manzan Allah sun sami wato saɓanin fahimta, kuma kowanne ya tafi. Shi Abdullahi dan Abbas sunansa hibrul ummati, dan gidansu manzan Allah ne, kuma annabi ne ya masa addu'a. Ita kusa da Aisha ita ma ɗalibar manzan Allah ce, matarsa. Saboda haka za mu shiga aiki. In kulna inna ru'yata, idan muka ce wannan gani kuna anan ru'yatu Jibril, duk wannan tafiyar da aka yi daga yadda aka yi manzo Allah da zuwa sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Ah, to ai akwai inda aka je Jibril ya ce ma minna illa lahu maqamu ma'lum. To yanzu nan ma din shi zai ce shi fa Jibril an dakatar da shi daga nan. Yanzu kawai sai dai a je a gamu, masoyi ya gamu da masoyinsa. A ƙwarai da gaskiya karman wallahu, ai Jibril akwai inda ya tsaya. To inda ya tsaya din kuma me aka yi, shi ma bai san me aka yi ba. Za mu zo wa ila abdihi, Jibrilun ne abdi manzo Allah, bawan Jibril, bawan Allah ne. Kaga duk kauce kaucen za a zo inda lamirin sai ya haɗe, karatun sai ya fito. A ƙwarai da gaske. In kulna inna ru'yatu huna ru'yatu Jibril fa ru'yatul malaikati idan amkana. To ganin malaiku idan sun yayi kenan, kuma yayi amkana ru'yatul bari, ganin Allah yayi kenan tabaraka wa ta'ala. Fa rasul sallallahu alaihi wasallama idza kana ra'a Jibril ala suratihi, idan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga malaika Jibril a bisa surarsa, faqad ra'a rabbahu aidan. Mun yadda manzan Allah ya ga malaika Jibrilu, amma manzan Allah ya ga Allah. Daman da haka muka buɗe ai ko? Yawwa, da haka muka buɗe. Wannan ya fitar da hadisi gashi nan, musamman hadisin Sahih Bukhari, hadisi na 4855. Nan sahabbai suka tattauna, mun riga mun gama muku bayani saboda sun yi dogon sharhi, amma na taƙaice sharhin, na gaya muku abin da ya faru. Shi da Abdullahi dan Abbas yana da magoya baya tewa akan cewa manzo Allah ya ga Allah. Yawa, ita magana sai da Aisha wacce ta kawo take wato kafa hujja, take istinbadi da take cewa ai Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijab. Wannan istinbadin ta ne, ba annabi ne ya ce mata bai ga Allah ba. Yawa, to kuma wa ma kana li basharin, bai dace ga wani mutum ba an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi. Malamai suka ce me ya kawo maganar magana ana cikin maganar gani? Me ya kawo maganar magana a lokacin da ake maganar gani? Maganar gani ake yi, ba maganar magana ba. Wala Allah ba fahimci Hausa ta ba. Ai nan nassin cayi wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah. Dan mutum bai dace gare shi a ce Allah ya masa magana ba. Magana akai magana, ba ru'yatu ba. Shi nan sun ba ruya yake magana ba, maganar sai ta bayan hijabi. Kaga anan ba ai magana gani ba. Sannan ta kawo maganar ai faɗin Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara. Shi Allah ido baya istidrakin Allah haka.